Sauraro, Assalamu alaikum, Bashir Sharfaɗi ke muku sallama, sannu mu da haɗuwa a kashi na biyu na shirin Zamani Abokin Tafiya, wanda ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan muhimman bayanan da suka shafi sabuwar fasahar zamani ta AI, ma'ana fasaha mai aiki da basira tamkar mutum. Baya ga wannan, mukan kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali, musamman ma dai a kafafen sada zumunta. Muna ma tafa da rahotonmu na Ga Wani Abu Akan Matar Sarki, wanda ke kawo muku jerin damammakin da za ku iya cin gajiya daga kafafen intanet. Shirin na yau zai soma ne da ci gaban bayani dalla-dalla kan fasahar AI, wadda ƙwararren masanin kimiyyar kwamfutan nan, Dr. Tajuddin Rabi Gwadabe ke yi mana. To Dakta, yau da wani bayani aka zo?
A farko dai akwai nau'in fasahar artificial intelligence wanda yake da alaƙa da yare. Duk wani abu da ake yi na yare, misali magana, rubutu, karatu, a yi tambaya a bada amsa, to duk irin waɗannan fasahohin sun ta'allaka ne da yare. Kuma ana yi misali a yi na yaren Hausa ko na Turanci ko kuma ma a koya wa kwamfuta yare da yawa a lokaci ɗaya. To duka wannan irin fasahohin nan sun ta'allaka da ilimin ɓangare na yare. A misali wanda mutane suka sani sosai ko aka yi amfani da shi kamar ChatGPT, da mutum zai ce a rubuta mai takarda ko kuma a'a ya bada wani rubutu a mai a rage mai yawan shi. To duk waɗannan kaga ɓangare ne na da ake amfani da yare. To duka waɗannan yanda ake koya kwamfuta shi ma artificial intelligence ne. A na biyu kuma akwai ɓangaren gani. Duk wani abu da ɗan adam yake iya gani ko yake amfani da ganin ya yi, misali ya gane wannan wane ne, ko ya gane a'a wannan mutum ne, wannan dabba ce, a'a wannan kala kaza ce, wannan dogo ne, wannan gajere ne, wannan waje ne mai nisa, wannan waje ne kusa. To duk yanda za a koya wa kwamfuta yin wannan, shi kuma sunan shi computer vision. Na uku kuma akwai ɓangare na recommendation system. Duk wanda ya saba da wannan social media, misali a YouTube, ka shiga ka kalli bidiyo ɗaya biyu, za ka ga to a gefe ko a ƙasa an ce ga wasu da za ka iya kalla, ko kuma to duk wannan yadda za a gane daga waɗanda ka kalla menene abin da za ka so ka kalla next, to wannan kuma sunan shi recommendation system. Shi ma wani nau'i ne na AI da yake amfani da abin da mutum ya yi a da da yake ake ganin kamar zai so a bashi wani abu irin shi, sai a nuna mai shi. Shi wannan ɓangare na recommendation system kusan duka social media suna amfani da shi, tun daga Facebook, YouTube, TikTok, duka za ka kan cewa akwai wani nau'i na idan mutum ya kalli abu ko ya karanta abu, an ba shi misalai irin waɗannan wanda zai iya dacewa da abin da yake so ko ya kalla a da, wanda ana tunanin zai ci gaba da amfani da wannan social media ɗin. To su wannan ɓangarori na artificial intelligence ana amfani da su a nau'uka da yawa. Misali, ana amfani da ɓangaren computer vision a asibiti domin a gane idan misali an wa mutum x-ray menene cutar da take damun shi. Ana iya amfani da kuma misali na shi language technology na natural language processing kenan, shi ma a ɓangaren lafiya. Misali idan mutum ya rubuta, likita ya rubuta abu magani ko kuma ga abin da yake damun mara lafiya, a fassara shi zuwa yaren da zai gane, to ana iya amfani da su. Ko kuma a ɓangaren noma, misali ya zama kan cewa idan kai koya wa kwamfuta yadda za ta gane wannan cuta kaza ce tun tana ƙarama, yanda idan manomi ya amfani da wayarsa ko wata na'ura da zai ɗauki hoton gonarsa, za a iya ce mai akwai cuta kaza. Sannan kuma za a iya amfani da ɓangaren natural language processing kuma a bashi cewa ga bayanin cutar, ga yanda za ka yi maganinta, a rubuta mai. To duk waɗannan fasahohi ba wai kawai a ɗauke su a ɓangaren yanda suke ba a dunƙule, a'a, wani amfani za a iya amfani da shi, me za a iya yi amfani da su a ɓangarorin rayuwa, misali harkar lafiya, harkar tattalin arziki, harkar noma.
Madalla, shehin malamin kwamfuta Dr. Tajuddin Rabi Gwadabe kenan, wanda ke mana fashin baki kan fasahar AI. Yanzu haka dai tuni wannan fasaha ke ci gaba da haɗiye wasu ayyuka da dama da mutane ne kaɗai ke yin su a baya, lamarin da hasashen masana ya tabbatar da cewa nan gaba kaɗan wannan fasaha na iya janyo wa miliyoyin jama'a rasa ayyukan yi. Masanan dai sun gamsu da irin ingancin ayyukan da AI ke yi, kamar yadda ƙwararren masani Injiniya Ibrahim Jamilu Ɗahiru, shugaban injiniyoyin tashoshin Freedom Radio, ya yi mana ƙarin haske a kai.
Za ka ga akwai na'urori wanda artificial intelligence Da yana rubuta littafi, yana rubuta labari, yana zane, yana yin bidiyo. In yi bidiyo, zai iya yin bidiyo da bai kama da kowa ba. Misali, zai iya ƙirƙirar mutum da babu shi, ya fuskar shi da komai nashi, mutum yadda ka san mutum, zai fito da shi, zai yi maka bidiyo ɗin shi, ka faɗi abin da kake so ya faɗa, zai faɗa da irin muryar da kake so. In kuma kana so, zai iya ɗauko fuskar wani da muryar wani ya maka bidiyo, wanda yanzu ya fara kaiwa da ƙyar ake gane bambancin na gaske da wanda ba na gaske ba. Har wasu suna cewa duk abin da ka gani kar ka yarda da shi, sai dai idan zahiri ka gani da idon ka, kai rikodin bidiyo ɗin da kanka. Amma in ba haka ba, duk abin da ka gani kar ka yarda da shi. So wannan technology ya yi advancing, ci gaban ya kai level ɗin da mun zama bambance abin da yake gaskiya da ba gaskiya ba zuwa nan gaba kaɗan zai wahala.
To, shi wannan aiki da a iya cewa robot ke yi, abu ne wanda zai sauwaƙa wa al'umma wajen gudanar da al'amura, ko kuwa za a iya kiransa da ci gaban mai haƙar rijiya?
To, kowane ci gaba ya zo, za ka iya kallon shi ta fanni biyu. Akwai positive aspect wanda zai taimaka wa al'umma. Akwai kuma ta wani ɓangare da za a ga kamar ya dakushe al'umma ne. Misali, kamar yanzu da na baka misali, wannan artificial intelligence zai iya maka zane, zai iya maka rubutu. To kaga ai kamar yana ɗauke aikin masu zane da masu rubutu. To amma kuma in ka ɗauka ta wani fannin, shi mai zanen, dabarar mutum ta fi ta shi wannan mashin ɗin. Shi mai zanen zai iya amfani da wannan kuma ya ce ga abin da nake so in zana, ya baka ideas, ya baka hanyoyi daban-daban daban-daban, ya ƙara buɗa maka tunani, kamar ka zauna ne da wanda yake da ya ga zane sama da biliyan 1. To kai kuma ga irin wanda kake so, sai ya ta kawo maka, a'a, ai waje kaza ana iya yin kaza, a iya yin kaza. So kaga zai iya taimaka maka wajen ko rubutu, ko yin zane, ko yin bidiyo, yadda in kai nakan kai kai, amma da taimakon wannan na'ura. So kamar misali kai zane ne da ana yi da biro da takarda, aka zo mutane suna zane akan kwamfuta. To shi ma wannan ya zama kamar wani tool ne da za ka yi amfani da shi wajen ci gaba. So kuma zuwan waɗannan abubuwan ya kawo wasu ayyuka da babu su a da. Akwai waɗanda za su dinga programming waɗannan abubuwan. So kaga buɗewa ne na wata hanya shi ma da masu ƙwaƙwalwa za su iya amfani da shi. Akwai ayyuka da suke zuwa, duk waɗannan abubuwan ana training ɗinsu ne da data. Saboda haka dole sai wasu sun zaƙulo wannan datan da aka yi receiving, da aka tara. So akwai wanda ake kira data mining. Akwai ayyuka da suke kamar big data. So kuma kaga kamar masu rubuta manhaja ta kwamfuta, software engineers, masu ƙirƙirar softwares, masu rubuta manhaja, su ma kaga aiki ne ya same su. Sannan duk dabaru da ake yi kuma, kamar misali yanzu in ka kira kamfanin waya ko ka kira banki haka misali, za ka ji recording ne ake sakawa a ce maka in kana son kaza danna kaza, in kana son waye danna kaza. To su ma waɗannan ayyukan sun zama yanzu in ka saka wannan mai na'ura mai ƙwaƙwalwa ko mai tunani, za ta iya maka wannan aikin ba kuma tare da ya zama recording ba ne. In ka kira, abin da za ka ji daban, za ta ansa ka ne yadda kai tambaya. Maimakon da kawai za a ce in kaza kake so yi kaza. To zai zama yanzu in ka kira kai za ka ce ga abu kaza ne ya faru, ko wayata ta maƙale, ko ba ta fita, ko menene, za ta ce maka to yi kaza, yi kaza, yi kaza. Maimakon da sai dai ka danna ka ji ba shi ba ne, a ce ka danna waye, ka danna waye. To duk irin waɗannan ayyuka, waɗannan abubuwan da za su iya kawo mana sauƙi a nan ta wannan hanya.
Injiniya Ibrahim Jamilu Ɗahiru kenan, shugaban injiniyoyin tashoshin Freedom Radio. Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kake sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da kuma abubuwan da ta kunsa, tare da jerin damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet. Kuma yanzu haka tuni Muhammad Abba Abdullahi ya shirya tsaf domin kawo muku rahotonsa na Hatsin Bara, wanda ke kawo labaran da ke ɗaukar hankali daga ɓangarori daban-daban.
Kamfanin sadarwa na Facebook zai soma biyan 'yan Najeriya Naira 150,000 a duk yawan masu kallo 10,000 da suka samu a bidiyon su. Wannan ya biyo bayan ƙarin damar da aka baiwa 'yan Najeriya ta sanya talla a bidiyon su da kamfanin zai rinƙa yi. Nau'in tallan da aka sanya a wannan watan su ne na in-stream ads da ake sanya wa bidiyo da kuma na Reels, wato gajeren bidiyo.
A sanarwar da kamfanin ya fitar ya ce ƙarin wannan damar za ta baiwa 'yan Najeriya da Ghana masu samar da bidiyo masu jan hankalin jama'a a kafar damar samun kuɗin shiga. A ƙididdigar da aka yi a wannan watan Mayu na shekarar 2023 ya nuna cewa 'yan Najeriya sama da miliyan 41 ne suke amfani da kafar Facebook a Najeriya, wanda hakan ke nufin kusan kaso 20 na 'yan ƙasar na amfani da dandalin na Facebook. Shin kuna da tambaya ko wani abu da ya shige muku duhu kan wannan sabon tsari na Facebook? Za ku iya aiko mana da tambayoyinku cikin wannan shiri domin a amsa muku. To a wani labarin kuma da ke ci gaba da ɗaukar hankali a yanzu shine na Majalisar Tarayyar ƙasar nan da ta nemi a sake nazari kan yarjejeniyar samowa wadda gwamnatin tarayya ta sanya wa hannu. Wannan ya biyo bayan ƙudurin da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala, Alhaji Ali Madakin Gini, ya shigar, kamar yadda ya yi ƙarin bayani a kai.
Duk da cewa federal government ta fito ta ƙaryata wannan abu, ta kuma fito ma da shi agreement ɗin gaba ɗaya ta nuna shi, mun nemi yau cewar gwamnati ta dakatar da wannan agreement, a samu ƙwararru daga nan majalisa su zauna da waɗanda suka je suka sa hannu a wannan agreement, musamman shi minista na budget da national planning da minista na justice da kuma minista na foreign affairs, wanda su ne wannan abu ya shafa. Ƙwararru su tabbatar cewar wannan agreement babu abin da yake da wata alaƙa da wani abu na jinsi, kuma sannan a tabbatar ma cewar bai karya kowace doka ta ƙasarmu ba, saboda a constitution ɗin Najeriya section 12(1) ya yi bayani akan cewar duk wata doka da aka je aka yi signing da wata ƙasa, to ba za ta fara aiki a Najeriya ba sai an kawo ta majalisa ta zartar da ita. Ko kuma ina tabbatarwa da 'yan ƙasa cewa wannan doka ba a kawo ta mun zartar ba.
Alhaji Ali Madakin Gini kenan mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala a Kano. Daga fagen nishaɗi kuwa, shugaban hukumar shirya fina-finai ta ƙasa Ali Nuhu Muhammad ya naɗa matashi Ali Nuhu Bikos na jihar a matsayin shugaban kamfaninsa na FKD Film Production. Kafin naɗin, Bikos dai fitaccen mai tace bidiyo ne kuma jarumi a masana'antar Kannywood. Muhammad Abba Abdullahi, Freedom Radio.
To a gaida Muhammad Abba Abdullahi da rahotonsa na hatsin bara. Kuma daga nan ne za mu je ga Abdurrahman Ado Baba mai rahoton ga wani abu akan matar sarki.
To fannin namu na yau zai soma ne da bayani kan babban dandalin nan na Coursera, wanda yake ba da damar mutum ya yi karatu ta hanyar intanet daga ko'ina yake a faɗin duniya. Dandalin Coursera yana da haɗin gwiwa da manyan jami'o'i da dama na duniya. Za ku iya yin kwasa-kwasai tun daga certificate har zuwa digiri a wannan dandali. Kaɗan daga cikin darussan da za ku iya samu a dandalin sun haɗa da Computer Science, Computer Architecture, Written in English at University, Chemistry, Physics, Biology, Introduction to Mass Communication Science, da dai sauran kwasa-kwasai manya-manya. Kawo yanzu dai, shafin na Coursera na da yawan ɗalibai masu karatu sama da miliyan 140. Za ku iya samun dandalin Coursera ta www.coursera.org. To, ƙarshen fannin namu a yau kenan tare da ni Abdulrahman Ado Baba.
Mai sauraro, kada ku manta kuna iya aiko da sakonninku cikin wannan shiri na ƙarin haske ko tambaya ga fannoninmu ta manhajar WhatsApp a 09035830253, 09035830253, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Yau ma dai ga sako guda ɗaya da za mu ɗauko daga kafar sada zumunta ta WhatsApp.
Ali Banana daga Obajana, jihar Kogi. Hakika shirin ya ilmantar kuma ya faɗakar, kuma insha Allahu za mu dinga kasancewa da shi a koyaushe domin ƙaruwa zai ci gaba da ba mu. Muna godiya, fatan alkhairi.
Can kuwa daga dandalin Facebook mun samu sako daga Haruna Ibrahim Kamis wanda ya ce, Freedom Radio, muna godiya da wannan shiri. Kuma dan Allah ina so a yi min ƙarin bayani kan ta ina AI zai taimake ni a shagona. Sai Hassan Isa Kurna wanda ya ce, fatan alkhairi, shin babu wata matsala da AI zai iya haifarwa? Waɗannan tambayoyi za ku ji amsar su a shirye-shiryenmu na gaba. Kuma iyakacin shirin ma kenan baki ɗaya a yau. A madadin dukkan yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwar Freedom Radio, sunana Bashir Sharfaɗi nake cewa mu kasance lafiya.